كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدعو: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. وفيه عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني بما ينفعني وارزقني علما تنفعني به. وفيه أيضا عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمرها أن تدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ به منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم.
ما استعاذك منه.
ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وأسألك ما قضيت لي من أمري أن تجعل عاقبته رشدا.
يا إسا.
وفيه
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 27 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 185 a wannan littafi. Da mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Abbas. Malai ya ce wa fi sahih al-Hakim aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير. يا zo cikin ingantaccen littafin Hakim, shine Al-Mustadrak. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Kala ya ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yad'u, yana addu'a, ce Allahumma qanni'ni bima razaqtani, ya Allah ka sa mun wadatar zuci da abin da ka azurta ni, wa barik li fihi, kai mun albarka a cikin sa, wa khluf ala kulli gha'ibatin li bi khair, duk wani abu da na rasa ka maye min shi da alkhairi. Wani hadisi kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ambata, al-Hakim ya fitar da shi a cikin littafinsa al-Mustadrak ta hanyarsa, al-Baihaqi ya fitar da shi a littafinsa ad-Da'watul Kabir, haka na Ibn Khuzaima shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka nan Diya fil Mukhtara da malamai daban-daban sun fitar da shi ta hanyoyi. Akwai hanyar da take mawqufa wa marfu'a, Wato Abdullahi dan Abbas ya danganta hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma hanyar da take ta zo mauqufa, wato daga Abdullahi dan Abbas shi karan kansa ba tare da jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wani hadisi a cikin salsalarsa akwai Ata ibn Sa'ib. Ata ibn Sa'ib wanda ya ruwaci hadisin daga Ata ibn Sa'ib wani ne da ake kira Amr ibn Abi Qais Ar-Razi. Ata ibn Sa'ib yana daga cikin masu ruwayar hadisi da suka samu matsala a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu wajen kiyaye hadisansu. Ana karɓa hadisansa da aka ruwaito su ta hanyar almajiransa da suka karɓi hadisansa kafin ya samu matsala. Amma bayan ya samu matsala, to duk wanda ya ruwaici hadisi daga wajensa ana raunana hadisi. Haka nan wanda ya ruwaici hadisi daga wajensa aka kuma kasa tantance yaushe ne ya ji hadisin, kafin ya samu matsala ne aka ji hadisin a wajensa ko bayan ya samu matsalar ikhtilat ne, to wannan hadisin shi ma ana barinsa. To shi Amr ibn Abi Qais ar-Razi, Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa Nata'ij al-Afkar, kamar yadda Ibn Allan ya kawo a sharhinsa na al-Azkar, yana cewa qadimus sama, wato ya daɗe da jin hadisi daga wajen Ata ibn Sa'ib. Amma ga wanda zai koma tarjamar Ata ibn Sa'ib da tarjamar shi Amr ibn Abi Qais ar-Razi, ba zai samu wani bayani da yake nuna cewa yana daga cikin waɗanda suka ji hadisai daga Ata ibn Sa'ib a farko farkon lamari ba kafin ya samu tangarɗa. Ibn al-Kayyal a cikin littafinsa Al-Kawakib an-Nayyirat ya tattara sunayen waɗanda aka same su da matsalar ikhtilati, wato rikirkicewar tunani ko ƙwaƙwalwa, ya kuma tantance da bincike da zurfi game da waɗanda suka ji hadisansu kafin su samu tangarɗa da waɗanda kuma suka ji hadisansu bayan tangarɗa. Amma daga ciki a tarjamar Ata ibn Sa'ib babu shi wannan Amr ibn Abi Qais Ar-Razi. Saboda haka duk kuma hanyoyin da suka aka rawaito hadisin suna biyowa ne ta kan shi Ata ibn Sa'ib, wanda shi kuma yana da wannan matsalar. Sannan kuma a cikin matanin hadisin akwai ittirab, wani lokaci ya rawaici hadisin babu ƙaidi, sake ba ƙaidi, kamar yadda yake a nan annabi yana addu'a.
Na'am.
A wasu ruwayoyin kuma ya ce yana addu'a baina rukunaini yamaniyain, ko ar-rukunaini yamaniyain.
Na'am.
Kaga wajen dawafi kenan tsakanin a rukuni guda biyu waɗanda suke ɓangaren Yaman. To wannan duka yana nuna cewa bai kiyaye hadisin ba. Wannan ta sa Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa ya rauna wannan hadisi. Shine hadisi na 642 a littafinsa. Saboda hadisi ne ta fuskar sanadi bai inganta ba. Ta fuskar sanadi bai inganta ba. Hatta riwayar mawqufa ita ma dai ta biyo ta hannun shi Ata ibn Sa'ib ne. Amma ma'anar hadisin ma'ana ce mai kyau. Muna magana ta fuskar isnadi, ba ta fuskar matsayinsa a matsayin addu'a. Mutum ya roƙon Allah da abin da yake ya kunsa, ya roƙi Allah da wannan, babu komai da addu'a. Matuƙar abin da za ka roƙa ɗin abu ne da ya halatta a roƙe shi, babu wuce iyaka wajen addu'ar da lafuzza masu kyau. Haka mutum zai yi shi a matsayin addu'a, babu matsala. Wannan watakila shi yasa wasu malaman sukan yi tasahuli wajen kawo shi a cikin littattafan addu'o'i.
Na'am.
Ya ce, Allahumma qanni'ni bima razaqtani, ya Allah ka bani wadatar zuci ga abin da ka bani, abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na arziki, ya sa masa wadatar zuci, abin da ake cewa alqana'a. Alqana'a shine ar-rida bil qismi ay bin nasib, ko ar-rida bil qasam, Ka yarda da kasan da Allah subhanahu wataala ya baka na arziki, ka ji ka gamsu, ba ka raki kuma ba ka renawa, kana yi wa Allah godiya akan wannan. Shine alqana'a, shine abin da ake cewa alqana'a. A Alqur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Ina maganar naman layya, idan aka yanka abin nan raƙuman layya, Allah ce fakulu minha, da ku ci daga naman raƙuman ku, sai ce wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da wanda yake mai wadatar zuci, wal mu'tar, da wanda yake roƙo da mai bara. Kaga kenan alqani' shine wanda baya roƙo, shine wanda yake da qana'a, shine wanda ba zai nuna buƙatarsa a sarari ba, a fili ba, zai nuna kwaɗayinsa ba. To ku taimaka masa. Haka nan da Allah subhanahu wataala ya yabi fuqara'il muhajirin, fuqara'il ladina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya yabe su, ya yabi muhajirun wanda suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, suka bar dukiyoyinsu da abin da suka mallaka a Makka, suka zo suna zaman bakunta a Madina, ba su da cin yau bare na gobe. Allah ce yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda yake jahili bai san halin da suke ciki ba, in ya gansu saboda kame kansu da rashin nuna haɗama da kwaɗayi sai ya ɗauka ma suna da wadata. Ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su. La yasaluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayar naci ga mutane. Saboda wannan ita ce iffa, wannan ita ce qana'a, ce wadatar zuci. Allah subhanahu wataala da yake maganar wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dukiyar maraya, kula da dukiyar maraya a hannunsa, fa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, man kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ce man kana ghaniyan falyasta'fif, wanda da yake da wadata to ya kame, wato ya nisanci kwaɗayin taɓa dukiyar maraya da take hannunsa, ko da ko ya hidimta mata, ya yi haƙuri, ya ji da ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi hadisin Fadalah ibn Ubayd, yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa qana. Tuba liman hudiya ila al-islam, aljanna ta tabbata ga wanda aka shiryar da shi zuwa ga musulunci. Wa kana aishuhu kafafan, zanto yana rayuwa ta abin da aka samu a ci, abin da ba a samu a haƙura, ɗan abin da za a ci. Sannan wa qana'a, ya wadatu, zuciyarsa ta wadatu da irin wannan rayuwar. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ga wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi ya fahimci musulunci, ya riƙe shiriyar musulunci, duk da cewa Allah subhanahu wataala bai wadace shi da dukiya mai yawa ba, iya abin da ya samu ya ci shi da iyalansa, in ya rasa ya haƙuri. Annabi ya ce aljanna ta tabbata ga wannan mutum. Hakanan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atah. Yace wanda duk ya musulunta ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala da bin dokokinsa ya rabauta. Wanda duk ya miƙa wuya ga Allah ya bi dokokin Allah ya rabauta. Wa ruzuqa kafafan, aka bashi abinda zai riƙe cikinsa da na iyalansa kawai, ba bashi dukiya mai yawa ba. Sannan wa qanna'ahu Allahu bima ata, Allah ya sa masa wadata da dangana da abinda Allah ya bashi. Annabi ya yi masa tabbaci da cewa wanda yake da wannan sifa ya rabauta. Samun rabo shine samun aljanna da kuma kuɓuta daga shiga wuta. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Wanda duk aka nesanta shi daga shiga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta.
Ibn Majah da Al-Baihaqi da waninsu sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun wari'an takun a'badan nas, wa kun qani'an takun ashkaran nas, wa ahibba lin-nas ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan, wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman. Azwa ƙarshen hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kun wari'an, ka zama mai tsantseni, takun a'badan nas, zaka zanto kafi kowa ibada. Ka zanto mai tsantseni sai ka zamo kafi kowa ibada. Wa kun qani'an takun ashkaran nas, ka zanto mai wadatar zuci sai ka zanto kafi kowa godiya ga Allah. Ka zamanto mai wadatar zuci sai ka zamanto kafi kowa godiya ga Allah. Wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan. Ka so wa mutane abin da kake so wa kanka sai ka zanto mumini. Wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman. Ka kyautata maƙotakar wanda yake maƙotaka da kai sai ka zama musulmi. Anan manzo sallallahu alaihi wasallama yana shiryar da wato al'ummarsa da cewa su sifantu da waɗannan sifofi sai su yi zarra a cikin duk masu irin waɗannan sifofi. In ka sifantu da alwara, tsantseni. Tsantseni shine wato abin da ake cewa ka bar halal don gudun kakka faɗa haram. Abinda ka san halal ne amma kana tsoron ya ja ka zuwa ga haram, sai ka haƙura da shi. Wannan shine alwara. Shi tsantseni ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, matuƙar abu ba haramun ba ne ba a haramta maka amfani da shi. Amma wani lokaci wato masu tsoron Allah, wanda tsoron Allah sai yayi yawa, wani halal din suna barin shi, kamar yadda Bahaushe yake cewa akan ba halal dan kunya. Wannan kunyar Ubangiji suke ji. Sai su bar wani abin da sun san halal ne, amma gudun kada yau da gobe wannan halal din ta yi masu shigo-shigo ba zurfi su fada cikin haram sai su batta. Wannan shi ake cewa alwara, tsantseni. Wanda duk zai zanto mai tsantseni a cikin komai, to zai zanto bautarsa ga Allah subhanahu wataala ta yi zarra, ta fita kowa. Shine takun a'badan nas. Wanda yafi kowa tsantseni shi yafi kowa zama mai bautar Allah subhanahu wataala. Ka duba lokacin da wani bawan Sayyidina Abubakar ya kawo masa kyauta wani nama ya ci. Bayan ya gama ci sai yake gaya masa ai wani aiki ne yayi na bokanci a jahiliya, ba a biya shi ba sai yanzu, shine ya so masa nama da shi. Sayyidina Abubakar sai da ya amayo wannan. A dokar shari'a ba abin da zai sa sai ya amayo, ba dalilin zai sa amayo. Wannan ka je ka yi bokancin ka wani abu ne, kuma tun a jahiliya yi fa shi kansa al-islamu ya jubbu ma qablahu. To kuma ko da ma ba a jahiliyar ba, ko a musuluncin yayi, ya zo ya riga ya kawo masa har ya ci, ba a cewa sai ya amayo shi. Shi ya ci banza, ya ci daɗi za a ce ya ci daɗi.
Gara magana. Ai ta fito.
Za a ce ya ci banza ba.
Ya ci banza.
Saboda haka shi kuma can ta ƙare masa.
Eh, wa'anda shi ba tsantsinin ne.
To amma saboda wara, saboda tsantseni, sai da ya amayo shi. To shine ce ka zanto mai tsantseni, kun wari an takun a'badan nas. Mahallin shahid shine wa kun qani'an takun ashkaran nas. Ka zanto mai wadatar zuci, to za ta tafi kowa kuma godiya ga Allah.
Allah ka ban wadatar zuci. Ka ban wadatar zuci.
Domin godiya ga Allah shine ka kalli abin da Allah ya baka na ni'ima ka gode masa. Matuƙar zai zanto abin da Allah ya baka baka renawa ko mun kankanta sa, to za ka yi wa Allah godiya ne. Saboda ba za ka taɓa zama ba a cikin ni'imar Allah ba. Ba za ka taɓa zama ba cikin ni'imar Allah ba. Ko me ya hana maka, in ka dubi wani sai ka ga ya hana masa ninkin ba ninkin abin da ya hana maka. To sai ka ga kai ashe ya baka da yawa, sai ka gode wa Allah. To shi yasa ya ce ka zamo mai wadatar zuci, sai ka zamo mai kafi kowa godiyar Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da wannan ka'ida, yake cewa kada ka dubi wanda yake sama da kai, ka dubi wanda yake ƙasa da kai. Fa innahu ajdaru alla tazzaru ni'matallah. Wannan shi zai hana ku rena ni'imar Allah, shi zai hana ku rena ni'imar Allah. Amma in kullun zaka kalli na sama da kai, to duk yadda za a yi sama da kai sai kaga wanda yake sama da kai. Duk yadda kake sama, to akwai wanda ya fi ka sama. To kaga ashe ba ranar zaka gode wa Allah. Amma in kullun ƙasa kake hangowa, to zaka riƙa ganin ai ashe kai Allah ya maka ni'ima. Wataƙila da ƙarfinka da lafiyarka, amma baka da kokobo. Wani yana baya da kuɗin kuma ba lafiyar. Cutar ma hawa hawa ce, ta wani tafi ta wani. In ka ga ta wani sai ka ji ka warke. Wannan shi zai sa kai ta gode wa Allah, shi kuma Allah da zarar kana gode masa, shi kuma zai ta ƙara maka. Yawanci wannan mizanin shine ba mu da shi, shi sa kullum muke kuka akan wani abin da bai dace mu yi wannan kuka ba. To shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan. Sannan a ƙarshen hadisin ya ce wa ahibba li nafsika ma tuhibbu wa ahibba li ghayrika lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun mu'minan. Ka so wa mutane irin abin da kake so wa kanka, sai ka zanto mumini. Wato imanin ka ya zama imani ne cikakke yayin da kake so wa mutane alkhairin da kai ma kake so wa kanka. Ba ka riƙa so wa kanka ba, in wasu suka samu ka riƙa jin haushi, kana hassada, kana damuwa. Wannan alama ce ta raunin imani a cikin zuciya. Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa. To tunda ya baka, ya ba wani bai baka ba, to bai kamata ka damu ba. Sannan cewa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman. Duk wanda yake makotaka da shi, ka kyautata zaman makotaka da shi. Kowace irin makotaka, makotaka ta unguwa, makotaka ta kasuwa, ta wurin aiki, ta tafiya, duk makotaka ce. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah ya fitar da hadisi daga Amr ibn Taghlib radiyallahu ta'ala anhu. Amr ibn Taghlib yake cewa a'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qauman wa mana akharin. An kawo kuɗi na alfai inda aka samu na ganima wacce ba yaƙi aka yi ba. Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ganima ba tare da an yaƙi ba. Shi ce shine malul fai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa wasu, bai bawa wasu ba. Fa ka'annahum atabu alaihi, to kamar wasu ba su ji daɗi ba. An ba ma wasu ba a ba su ba. Wataƙila su su ga cewa sun fi daɗewa a musulunci, kuma sun fi shiga gumurzu, an fi fafatawa da su, sun sha wahala. Wasu kuma watakila ba su daɗe da shigowa musuluncin ba, amma gashi an samo dukiya su an ba su, su kuma an hana su. To wannan ta sa musu damuwa. To shine manzo sallallahu alaihi wasallama cikin hikima yake tashin su, yake cewa inni u'ti qauman akhafu dhala'ahum wa jaza'ahum wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allahu fi qulubihim min alkhair wal ghina, minhum Amr ibn Taghlib. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa da su, nakan bawa wasu mutane, wato nakan yi ma wasu mutane kyauta domin tsoron karkacewarsu ko kuma tsoron wato ƙarancin haƙurinsu. Wasu kuma nakan bar su in dangana su zuwa ga abin da yake cikin zukatansu na alkhairi da wadatar zuci. Daga cikinsu akwai Amr ibn Taghlib. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yake faɗar dalilin da yasa wani lokaci zai ba wasu bai ba wasu ba. Wasu saboda ba su daɗe da shiga musuluncin ba, saboda haka musuluncin bai gama ratsa su ba. Wasu kuma daman wani abu suka hango yasa suka shigo, amma in tafiya ta tafiya musuluncin zai daidaita su. Wasu kuma suna tare da shi amma tsoron hana su ɗin zai iya sa su karkace. To sai Annabi yake ba su, sai ya ba su kyaututtuka, bai ba mu waɗanda su suna nan suna da imani mai ƙarfi sun taimaka bai ba su ba. Shi ne ke cewa ina ba ma wasu saboda mai akhafu zala'ahum, Ina tsoron karkacewarsu. Sannan wa jaza'ahum, ina tsoron ƙarancin haƙurinsu. In ba a ba su ba, to ba a san irin rakin da za su yi ba. Wasu kuma Allah yana sanar da ni irin abin da yake cikin zuciyarsu na ƙarfin imani, na alkhairin da zuciyarsu ta tattara, da wadatar zuci da Allah ya ba su. Saboda haka su dan ban ba su ba, na san ba abin da zai faru, imaninsu ma sai dai ƙara ƙarfi, amma ba su rauni ba. To daga ciki sai ya ce daga cikinsu da Amr ibn Taghlib, shi mai ruwayar hadisi, shi yake cewa ma uhibbu anna li bi kalimati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam humaran na'im. Na'am, yake cewa wannan maganar da annabi ya faɗa ta fi min a bani jajayen raƙuma, wallahi a riƙe raƙuman duk yawansu, wannan kalmar ta ishe ni. Annabi ya yaba masa shi wannan Amr ibn Taghlib, shi ya rawaito hadisin. In ka koma littafan tarajum ba za ka ga tarihin sa wani mai tsawo ba.
Na'am.
San a wannan hadisin ya fito, mutumin Basra ne, ya rayu har zuwa ina jin khilafar Muawiya radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
To a shahid shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa waɗanda suke da wadatar zuci. Saboda haka ya san cewa rashin basu ba za su yi raki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin sahihain yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadara ita ce wadata ba, wato wadatar zuci ita ce wadata. Wani yana nan babu irin abin da bai tara ba, amma muguwar haɗama ce tare da shi. Zai gani ba zai iya haƙuri ba, na halal da haram da shi ake waso su. Wata dama ƙarama in ya gani a gurin wani wanda yake ƙasa ƙasansa, wani yake ƙwace shi amfani da ita. To kaga wannan mai amfanin wadatarsa ba ta da amfani. Saboda haka kullum cikin wahala yake da kasa samun nutsuwa a rayuwarsa. Shi yasa kamar yadda Ibn Sunni a cikin littafinsa Al-Qana'a, Ibn Sunni yana littafin Al-Qana'a, ya magana akan wadatar zuci. Yace ɗaya daga cikin masu hikima yana cewa wajadtu atwala an-nasi ghamman al-hasud wa ahna'ahum 'ayshan al-qanu' wa asbarahum 'ala al-'adha al-haris idha tama' wa akhfadahum 'ayshan arfadahum lid-dunya wa a'zamahum nadamatan al-'alim al-mufarrid. Yake cewa na kula wanda yafi kowa zama cikin jin haushi da damuwa shine mai hasada. Wanda yafi kowa rayuwa cikin damuwa da kunci, kullun zuciyarsa a cinkushe, yace mai hasada. Saboda Allah dai ba zai fasa ba wa mutane falalarsa ba. To kaga kuwa shi ko zai ta rayuwa cikin damuwa ne. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli. Ce to na kula wanda yafi kowa rayuwa cikin damuwa da bakin ciki shine mai hasada. Na lura kuma wanda yafi kowa jin daɗin rayuwarsa shine mai wadatar zuci.
Allahu akbar.
Ba ka taɓa ganin shi a firgice ba, a tagayyare, ko yaushe ka gan shi hankalinsa kwance, kai ka ce yafi kowa wadata. Ya ce to wannan sun fi kowa jin daɗin rayuwar duniya.
Na'am.
Ya ce wa asbarahum ala al'adha al-harisa idza tami.
Na'am.
Wanda kuma yafi kowa jurewa wulaƙanci da cin mutunci shine kwaɗayayye. Duk kwaɗayayye, duk wulaƙancin da za a masa ba zai ji ba, saboda tsabar kwaɗayi. In ji ba washe ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To shine asbarahum ala al-adha al-haris idza tami. Yace wanda kuma rayuwarsa take ƙasa ƙasa ko yaushe shine wanda bai damu da duniya ba. Arfadahum lid-dunya. Ko duniyar ta so sai sa kafa shure ta, ko ta biyo shi sai bige ta. Yace wanda kuma yafi kowa da na sani, wanda zai fi kowa da na sani, wanda Allah ya bashi ilimi Ya yi watsi da iliminsa. To wannan sai ya fi kowa nadama. Allah ya sanar da shi ƙofofin alheri, ya nuna masa ƙofofin sharri, amma ya zaɓi na sharri ya bar na alkhairi. Wannan sai ya fi kowa nadama. Da bai sani ba zai ce bai sani ba, amma wannan ya sani amma ya zaɓi shi. To shine ya ce wa barik li fihi, Allah ka sanya min albarka a cikin abin da ka bani na arziki. Albarka shine annama wa ziyada wal khairul kathir, abin da kake da shi ya haɓaka ya ƙaru, alkhairan da ke cikinsa su yawaita. Amma abin da ake nufi anan shine abin da Allah ya baka ka ji ya ishe ka, ya wadatar da kai. In akwai wani abu na cutarwa a ciki, Ubangiji ya tsare ka daga wannan cutarwar, sannan ya ƙarfafe ka akan biyar Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa. Wannan ita ce albarka. Duk abin da aka ce Allah ya yi masa albarka, to ana nufin alkhairan da ke cikinsa su yawaita, komin yawansa komin kaɗansa. Shi ita albarka kullum ba wai tana nufin abin sai ya fi na kowa yawa ba. Tana yi wa na masu yawan yana nan, amma kai nakan sai ya fi amfani gare ka, ya fi amfani ga na kusa da kai, ya fi amfani ga al'ummarka, ya fi amfani gare ka wajen kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Allah kuma ya tsare ka sharrin wannan abin da ya sa a hannunka, ya kare ka. To kaga wannan ita ce albarka. Zaka duk sanda aka roki albarka, to ana roƙan maka alkhairin da yake cikin wannan abin ya ƙaru. Tana yi wa abin ya yi ƙaru, ya ƙara yawa, wanda duk wani ɓangare ne na albarkar. Tana yi wa ba ƙara yawa ya ba, amma amfaninsa kuma ya ƙaru. Wanda suke amfana da shi sun ƙaru. Wannan albarka ce. Duk wanda zai amfana da abin da kake da shi, to kai ka amfana da shi wannan mutum. Ka amfana da addu'arsa, ka amfana da godiyarsa, ka amfana kuma da ladan da Ubangiji zai maka a dalilin wannan. Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Allah subhanahu wataala ya yabe shi, wa za kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Allah ya rubuta Alƙur'ani wurare daban-daban da cewa littafi ne mai albarka. Me yasa? Saboda alhairan da suke cikin Alƙur'ani ba sa ƙididdiguwa, ba sa lissafuwa. Gashi nan dai a gaba gare mu, mun san farkonsa, mun san ƙarshensa. Aka buɗe, ka buɗe farkonsa, ka buɗe ƙarshensa, ka karanto shi da ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Amma albarkar da take ci kullum da ɗuwa take. Ba ayoyinsa ne suka ƙaru ba, ba shafukansu ne suka ƙaru, ba surorin ne suka ƙaru ba, albarka kuma kullum hauhawa take kuma ƙaruwa take. Wannan shine Alƙur'ani da Allah ya wasa albarka. Ka'aba, Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki da Allah subhanahu wataala, wato da aka gina wa mutane, shine wannan da yake Makka. Allah ce mai albarka ne. Mai albarka ne. Allah subhanahu wataala ya sanya albarkarsa ga wannan ɗaki tun lokacin da aka gina shi har Allah ya daɗe ƙasa. Saboda haka kullum mutane shauƙinsa suke, kowa so yake gan shi a can. Ko mun wahalar da ya je sha kuwa, da za a je ɗawafi a tattake shi, fita da kyar, gobe sai ya koma. Saboda albarkar da take wurin da Ubangiji ya sanya a wannan gurin. Bayan Allah na ƙwarai, Allah yakan musu albarka, annabawa, manzanni, salihai duka. Ubangiji yakan sanya su zanto masu albarka. Albarkar su shine yadda suke amfanar da mutane, mutane suke amfana da su. Wanda Annabi Isa ya ce wa ja'alani mubarakan aina ma kunta, ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Haka nan Ubangiji ya sifanta abubuwa daban-daban cewa masu albarka ne. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saukar da ruwa mai albarka daga sama, saboda abubuwan da za su amfana da wannan ruwan, ɗan adam ya sha, dabba ta sha, tsirrai su fito. Duk wannan ruwa ya zanto shine sanadiyar samun arziki da abinci.
Ƙasar Sham da Masjid al-Aqsa, Ubangiji ya sanya ƙasa ce mai albarka. Wa najjayna Lutan ila al-ardi wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Yace wa najjaynahu wa Lutan, muka kuɓutar da shi Annabi Ibrahim da Lutu ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka ga mutanen duniya duka. Ana allazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Saboda haka guri ne da Allah ya masa albarka, albarkatunsa kuma albarkatu ne masu yawa wanda ba a gushe ba ana gani. Saboda haka duk abin da kake da shi na arziki, ka roƙi Allah ya sanya albarka a cikinsa. Ka roƙi Allah ya sanya albarka a cikinsa. Shi yasa mutum ko aure ya, annabi yakan masa addu'a, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Masa albarka, ya roƙa masa albarka, kyakkyawar rayuwa da zaman lafiya mai ɗorewa, da ainihin samun zurriya tsayyaba, da kaucewa fitintunu da tashi-tashen hankula, da samun zurriya wacce za ta amfanar da iyayen da kuma amfanar da 'yan uwa. Wannan ita ce albarka da ake so a samu yayin da aka yi aure. Haka nan in kasuwanci mutum yake, yana so ya samu albarka. Albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kula masa da kasuwancinsa, ya bashi nutsuwa akan kasuwancinsa, kuma kare shi daga abin da yake tare da shi na sharri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ya zanto mai amfani gare shi da zurriyarsa da al'ummarsa. Wanda ita ce albarka da ana samunta ta hanyar gaskiya da faɗar gaskiya lokacin kasuwanci. Mutum ya zanto mai gaskiya, ba mai nuku-nuku ba da kwane-kwane da ainihin dungu a wajen kasuwanci. Wannan yana bace albarka. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Ce masu saye da sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi wa juna bayani, kowa ya faɗi abin da ya suke ransa ba tare da wani ya yi wa wani yaudara ba, wa sadaka kuma suka gaya wa juna gaskiya, annabi ya ce sai a sanya albarka a cikin kasuwancinsu. Idan kuma suka yi ƙarya, suka ɓoye juna gaskiya, to sai a shafe albarkar da take cikin kasuwanci. Saboda haka in shi mai saya ya yi wayo, ya cuci wanda ya saya a gunsa, sai ya san so ya sayi abin da bai masa amfani ba, masa albarka ba, ko shi ya cuci wanda zai saya, ya sayar masa, ya cuce shi a cikin harkar cinikin, to shi ma sai Allah ya cire albarka akan abin da zai samu. Sannan ya ce wa khluf li ala kulli ghaibatin li bi khair, duk wani abu da na rasa Allah ka maye min shi da alkhairi, ma'ana ka sanya min wani musayan alkhairi cikin duk abin da ma ghaba anni wafat, abin da na rasa ina tare da shi na rasa shi, to Allah ka maye gurbinsa da alkhairi. Wannan kamar yadda ya zo hadisin Ummu Salama yana cikin Sahih Muslim, hadisin da Abu Salama ya rasu, Annabi ya aika mata ta yi wannan addu'a, ma min abdin tusibuhu musiba fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahu Allah fi musibati wa akhlafahu khairan minha. Annabi ya aika mata cewa babu wani bawa da wata musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce ya Allah ka bani ladan wannan musiba da ta same ni, ka maye mun ita da mafi alkhairi, ka maye mun gurbinta da mafi alkhairi. Annabi ya ce sai Allah ya bashi ladan kuma ya maye masa gurbinsa da mafi alkhairi. Lokacin da aka Ummu Salama take cewa ina zan samu wani kamar Ummu Salama, awwalu baitin hajara ila Allah, gida na farko da su suka fara hijira. Amma da ta faɗa sai gashi kuma Allah subhanahu wataala ya bata manzo sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka addu'a ce ta Allah subhanahu wataala ya baiwa mutum gurbin abin da ya rasa.
Sai hadisin Anas ya ce wa fihi an Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, ya Allah ka amfanar da ni daga abin da ka sanar da ni, wa 'allimni ma yanfa'uni, ka sanar da ni abin da zai amfanar da ni, warzuqni ilman tanfa'uni bihi, ka azarta ni ilimin da zaka amfanar da ni da shi. Wani hadisi hadisi ne tabbatacce, hadisi ne hasan, ce hasanun li ghairihi. Al-Hakim ya ruwaito da shi kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ambata, Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat da Kitab ad-Du'a, wasu daga cikin malamai duk sun fitar da wani hadisi. Al-Hakim a cikin littafin sa da ya kawo hadisin ya ce sahihun ne ala sharti Muslim, kuma Az-Zahabi ya masa muwafaqa, sai dai abin ba haka yake ba, domin a isnadin sa akwai Sulaiman ibn Musa al-Ashdaq. Wannan mai ruwaya Muslim ya fitar masa da hadisi ne a cikin al-muqaddima kawai, ba a cikin sahihin littafinsa ba, a cikin muqaddimar littafinsa. Haka bai kafa hujja da shi a usul ba. Haka nan a cikin isnadin hadisin akwai Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid ibn Aslam, shi ma Imam Muslim ya fitar da hadisin sa ne fi shawahid, ba a usul ba. Sannan kuma ya fitar da hadisin sa a wasu gurare tare da wasu, wato maqrun bi ghairihi. Saboda haka bai kafa hujja da shi istiqlalan ba, kamar yadda Ibn al-Qattan a cikin littafin sa, afwan, Abu al-Hasan Ibn al-Qattan a cikin littafin sa Bayan al-Wahm wal Iham ya ambata. Don haka ba za a kira wannan sahihun ala shartu Muslim ba, amma isnadin sa wato hadisin hadisi ne hasanun li ghairihi, saboda yana da shahid hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Wanda wannan yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da Sunan Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da isnadi mai rauni ta hanyar Musa ibn Ubaidah ar-Rabazi, ta wannan hanya aka rawaito shi, isnadi yana da rauni. Usama al-Awsat abin nan kai al-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Awsat ya fitar da hadisin ta hanyar Isma'il ibn Ayyash daga Umara ibn Ghuzayya daga Sulaiman ibn Musa al-Ashdaq daga Makhul daga Anas ibn Malik. Daga hadisi ne dai a taƙaice hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau. Sheikh Nasiruddin Albani a cikin As-Sahiha ya hassana shi, shine na 3151. Wani hadisi za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana addu'a Allah subhanahu wataala ya amfanar da shi daga ilimin da ya bashi, ya amfanar da shi da ilimin da ya bashi. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, sai Allah ka amfanar da ni daga abin da ka sanar da ni. Abin da yake nufi amfani da abin da mutum ya sani shine ya aiki da shi, aikin da zai yi dan Allah, shine al'amalu bihi khalisan liwajhillah. Ilimi amfaninsa shine mutum da ya sani ya aiki da abin da ya sani, kuma aikin ya zamo dan Allah. Wannan shine amfanin ilimi. Wa allimni ma yanfa'uni, sannan ya ƙara roƙon Allah kuma ya amfanar da shi abin da zai amfane shi. Kaga wannan ƙara gaba yayi akan abin da Allah ya bashi na ilimi, to Allah ya kuma ya ƙara masa wani ilimin. Ba wanda ya kai ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai Allah, wa ya kai annabi sanin Allah da sanin abin da Allah yake so, da sanin abin da za a samu yardar Allah, da sanin hukunce-hukuncen Allah? Babu shi. Ana a'lamukum billah. Amma tare da haka yana roƙon a bashi wa allimni ma yanfa'uni. Wannan shine isa matuƙa, isha matuƙa. Kuma gwargwadon yawan iliminka, gwargwadon yadda za ka kusanci Allah, matuƙar kana aiki da iliminka. Ilimin nan wato kamar hanya ce wacce take ƙara yi wato tafiya da kai zuwa ga Allah.
Abinda duk ka sani kai aiki da shi, to ka ƙara kusantar Allah. In ka san na gaba ka ƙara aiki shi, ka ƙara matsa gaba. Gwargwadon yadda za ka ta sani, gwargwadon yadda za ta ƙara gaba. Ashe kaga bawa koyaushe yana neman ya sani, saboda tafiyar da yake yi ta ƙara nisa, sannan ya ƙara samun musuli zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa kaga babu yadda za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi ƙari ba, domin shi fi kowa neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi fi kowa neman tabbatar da ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala, babu kamar sa. Shi yasa Allah ya umarce shi wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Sufyan ibn Uyaynata rahmatullahi yana cewa babu wani abu da Allah ya ce wa Annabi ka nemi ƙarin sa sai ilimi. Ba ce ka nemi ƙarin wato dukiya ba, ka nemi ƙarin ɗaukaka, ka nemi ƙarin jama'a, ka nemi ƙarin lafiya, ba ce haka ba. Ce ka nemi ƙarin ilimi, domin shi ne tsanin ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shi ne tsanin ka zuwa ga samun ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon yawan iliminka, gwargwadon abin nan, gwargwadon ilimin da ka samu kai aiki da shi, gwargwadon yadda za ka samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka tambaye shi yana huɗu ba cikin Banu Isra'ila, wani ya tambaye shi cin a bayan ƙasa a yanzu akwai wanda ya fi ka ilimi? Ya ce a'a. Nan da aka yi masa wahayi, bala abdun al-Khadir, akwai bawan mu Khadir. Allah ce maza fasa'ala Allahu sabila ilai, ce Allah ka nuna mu ina zan same shi. Yaje kuma ya same shi, ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Ba wani abu ya kawo shi ba, ya ce in bi ka ka koyar da ni daga abin da aka koyar da kai na shari'a. Ba zai bi shi ba ne don ya ga zurfin iliminsa, ba an ce ya fi ni ilimi ba, to bari in bi shi in gani wai me yake da shi ne ba ni da, ba wanne ya kashi ba. Wani ne daga ce to bari in je din gani, an ce ya fi ni ilimi ba, to bari in je. To yana zuwa abin da ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Saboda ka ya je a matsayin dan koyo, ba ya je a matsayin wanda zai yi ƙura ba. Akwai magana ta Ibn Hajar a Fathul Bari yake cewa wa Musa alaihi salam lam yamna'hu bulughuhu min as-siyadati al-mahall al-a'la min talab al-ilmi wa rukub al-bahr li ajali. Yace Musa alaihi salam matsayin da ya kai na ɗaukaka yana daga cikin manyan manzannin Allah, ulul azmi minar rusul. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam a lissafi sai shi. Wannan matsayin da ya kai ƙololuwa na ɗaukaka, in ji Ibn Hajar ya ce bai hana shi ya je ya tafi neman ilimi ba, ya shiga cikin ruwa har ma ya shiga cikin hatsari saboda ya nemi ilimi. Saboda ka shi ilimi wani abu ne wanda mai hankali zai san cewa bai da gaci. Koyaushe kake shiga cikinsa kake gane cewa a baki baki kake. Idan baka shiga baki bakinsa ba ma, kana waje wajensa, to shi ne kake ganin ka kai ai kai kusan ƙarshe ƙarshe ma kake. Gani kake kai ina kai nisa. To duk wanda zaka ga yana irin wannan cika bakin, wallahi wallahi bai je ko ina ba. Ba sanda ilimi zai riƙa baka tsoro sai sanda kake ƙara nutsawa cikin sa. Saboda za ka yi ta gane cewa a baya ashe kawai bindin-bindin kake a bakin irin abin da na yara. Amma an ka ga mutum yana wani feffekewa, yana wani cika baki, yana wani faɗi, yana wani waye, to wallahi bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Ilimi kana shigarsa yana baka tsoro. Idan dai har annabi a ce ka nemi a baka, ka ƙara ilimi, ka ƙara ilimi.
Wani da ya ɗan fara ta da baki ya je yana kai aya daidai, to shi kenan sun yi ban kwana shi da wani abu ɗalibta. Sai ka je yanzu kamar mu manyan malamai a nan. Imam Ahmad yana cewa annasu muhtajuna ila al-ilm aktharu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab. Mutane suna da buƙatar ilimi fiye da yadda suke buƙatar ci da sha. لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين. Ci da sha ana buƙatar sau ɗaya ne ko sau biyu. Ma'ana in zaka ci sau ɗaya ko zaka ci sau biyu zaka rayu. Ko da bai ishe ka ba, amma dai zaka rayu. Wal ilmu yuhtaju ilayhi bi adadil anfas. Amma ilimi ana buƙatar sa gwargwadon shaƙan numfashinka. Gwargwadon shaƙan numfashi. Ma'ana a cikin kowane daƙiƙa, cikin kowane motsi kana buƙatar ilimi. To haka suka kasance suna ɗaukan ilimi wani abu ne da babu lokacin daina neman sa. Duk sanda aka tambaye ɗayansu yaushe za ka daina neman ilimi, zai ce lokacin da na mutu. Nu'aym ibn Hammad yake cewa ji Abdullahi ibn Mubarak, wasu mutane suna ta gulmarsa, suna ta wani yi da shi wai ya fiye neman ilimin hadisi, kullum ka gan shi da takaddu kaza kaza kaza. Sai suka ce wai ila mata tasma, wai sai ka kai yaushe ne zaka daina zuwa neman ilimin? Abdullahi ibn Mubarak kowa ya san waye a duniyar ilimi. Sai ya ce da su ilal mamat, sai na mutu. Al-Hasan ibn Mansur al-Jassas ya tambayi Imam Ahmad yake cewa da shi ila mata yaktubu ar-rajulu al-hadith, zuwa yaushe mutum zai gama rubuta hadisai, ya gama da wannan babin? Sai ce da shi ilal maut, sai ka mutu. Hakanan Abdullahi ibn Muhammad al-Baghawi yake cewa naji Imam Ahmad yana cewa inna ma atlubu al-ilm ila an adkhula al-qabr, ina neman ilimi har sai sanda aka shigar da ni kabari. Al-Hasan al-Basri an tambaye shi, mutum ne shekararsa 80, ya dace ya ci gaba da neman ilimi? Ya ce eh, in ya dace ci gaba da rayuwa. Inda kuna ga ya dace ya rayu, to ya kamata ya nemi ilimi. In kuma kuna ga tun da ya kai shekara 80 kawai shi ke ya mutu, to shi ke ba a kura. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ka bani aiki, wato ka amfanar da ni da abin da ka sanar da ni, sannan wa allimni ma yanfa'uni, ka sanar da ni abin da zai amfane ni, warzuqni ilman tanfa'uni bihi, ka azurta ni ilimin da zan amfana da shi. Saboda haka a cikin ilimi akwai wanda yake mai amfani, akwai ilimin da ba shi da wani amfani. Saboda ka roki ilimi mai amfani, ba ilimin da ba shi da wani amfani ba, sai shirme, sai shiririta, sai ɓata maka lokaci. Ka nemi ilimin da zaka amfana da shi a rayuwarka ta duniya da ta lahira. Wannan shine abin da ake buƙata ka roƙa koyaushe. Lokaci yayi, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.